ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta sunnar Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, shine aure. Da fatan Allah ya sa albarka a wannan aure da za a yi a farko da tsakiya da ƙarshe. Allah kuma ya haɗa kansu, kuma Allah ya tsara abin ƙi, Allah ya sa aboki arzikinta su iyayen Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu. To, kamar inda aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar akan auren nan. Annabi na cewa kharajtu min nikahi min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi. Annabi ce ni ɗan aure ne, na fito ta aure tun daga kan mahaifina Abdullahi har izuwa kan mahaifiyata Aminatu. Ma'ana tun da kan Annabi Adam, Annabi zai shiga wancan tsatso ya koma wannan mahaifa, sai da Annabi ya shiga tsatson mahaifa guda 1500. Haka kuma ya hau tsatso na maza 1500 har izuwa kan Sayyidi Abdullahi zuwa kan Sayyida Amina. Shi yasa ma'aiki ce sunna tana da yawa, amma a duk sunnoni kaf ba kama aure, saboda shi manzo Allah da akwai abun da ya fi wannan ta nan za a fitar da shi. Sannan Annabi kuma kwaɗaitarwa yake cewa tanakkahu wa tanasalu wa takatharu fa inni ubahi lakum ala sa'iril anbiya yawmal qiyama. Ku yi aure, ku yafi ƴaƴaye, ni Annabi Muhammadu na yi alfahari da ku a ran alƙiyama in ce al'ummata ta fi ta Annabi Musa yawa, ta fi ta Annabi Isa, ta fi ta Annabi Nuhu, ta fi ta Annabi Ibrahim, ta fi ta Annabi Dawuda, ta fi ta Sulaimana, ta fi ta Zakariya, ta fi ta Yahaya, duk wani annabi in ce al'ummata ta fi tasa yawa. Al'umma annabi ne za ka samu mutum ɗaya ina da 'ya'ya 20, 30, akwai mai 40, akwai mai 50. Shebura mayansa 77, 77 aka ce 75. Kuma Sayyidina Husaini jikan Annabi Muhammadu ɗan Fadima, ‘ya'yansa 360, 360 shi kaɗai. Ka san ku ai an ‘ya'ya da yawa. To saboda haka Annabi ya daɗa kwaɗaitarwa yake cewa annikahu barakatun wal waladu rahamatun fa akrimu auladakum fa inna karamatul auladi inda Allah ibadatun. Ku yi aure, in ku haifi ‘ya'ya ku girmama su, girmama ɗa a wajen Allah ibada ne. Kuma Annabi ya daɗa ba da kwaɗaitarwa dai yake cewa man tazawwaja faqada ba nisful ibadat, kai wanda ya aure ma ya ba da rabin ibadarsa a gun Allah. Ibada an raba ta biya biya rabi sai ya ji da rabinsa. Kuma Annabi kuma cewa raka'atani min almutaahhilin khairun min 70 raka'atin bi ghairi mutaahhilin. Raka'a bi ta mai aure Ta fi raka'a 70 ta wanda ba shi da aure. A wata ruwa ya ce ƙwandala ɗaya ta mai aure ya baya sadaka ta fi ƙwandala 70 ta wanda bai da aure. Kai duk abin da mai aure ya yi na wajen lada sai an ninka mu akan wanda bai auren ba. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar, shi sa ba a so ka yi tabattuli akan aure, ka ce ai kai ba ka son aure, kamar ka ce ba ka son manzan Allah ne. Ƙwaran baka da abin da za ka rinka tunanin Allah ya aiko ma da wani alkhairi da za ka samu haka auren, ba a so ka rinka yankewa. Saboda haka Allah ka samu dace. Wannan aure Allah ka sa albarka a cikinsa, dukkan abin ki Allah ka tsare, kuma Allah ka na 'yan baya alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To kamar inda aka sani, wato Allah subhanahu wata'ala shi gwani ne, ya yi tsare-tsare na aure, kuma dama an sha faɗa, kuma dama fa zakir ne fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Ya Annabi Muhammad, ka tunatar, yawan tunatarwar tana amfanar da muminai. Shi sa shi Annabi sai ya zama gold, ya zama diamond, ya zama dinariya, ya zama jauhari, ya zama lu'ulu'i. Shi Annabi alaihi salatu wassalam duk maganar sama an ta fito haka take zama. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam dan ya nuna mana girman auren, na sha ba da wannan kisar, sai ba da kisar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura aure a sama tun ba duniya, ma'ana ba abin da ke cikin duniya, ba mutane ko ɗaya. Allah bai ƙirƙiri mutum guda ɗaya ba a duniya. Duniya tana daji, daga dabbobi sai tsuntsaye sai ƙwarika sai itatuwa sai ciyayi sai manya-manyan tekuna da Allah ya zuba akan wannan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya halicci wasu halittu ana ce masu bannu, ƙirƙire su da mai da hayaƙi Allah ya halicci bannu. Bannu ɗin nan da Allah ya halicce su, ya yi maza sai mata, suna ci suna sha, kuma Allah ya ƙaddara aure tsakaninsu, da hayaƙi aka yi su. Ka san Allah ya abu sai ya ce da abu kaza na yi, an gane. Kuma bannu ɗin nan suka yayi a nan duniya tun ba ƙura Annabi Adam, kuma da hayaƙi Allah ya halicce su, kuma suke rayuwarsu. Sai Allah ya ce da su ba guda uku, kasi abu guda uku: kasi shirka da Allah, kasi zalunci, kasi kashe rai ba ta yi musu komai ba a tsakaninsu. Duk sai da suka aikata wannan, suka yi shirkar, suka kashe ran, duk abin da Allah ya hana suka yi, zaluncin ma suka yi shi. Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna gwanintarsa sai ya turo rundunar mala'iku ta musu kashedi. Allah ya ce baya zalunci, ya ce karku kuna yi, ku daina kisa kuna yi, ku daina tarayya da shi da wani kuna yi. Mala'iku suna tafiya sai bani suka ce ku rabu da su mu ci gaba da harkarmu. Sai Allah ya turo Azazil ileko nan duniya idaka musu tsawa, wasu suka farfashe suka tsatsage suka mutu. Sai Allah ce da mala'iku ba mu kuma halittar wasu mu gani ya za su. Sai Allah ya kuma ƙirƙiro su ana ce musu jinnu. Sai Allah ya sarrafa harshen wuta mai ci bal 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 bal. Allah sai ya sarrafa ta yi maza ya yi mata, ya sa su a nan duniya, kuma da wuta aka yi su amma mai harshe ba mai garaushi ba. Suna ci suna sha suna aure suna haihuwa. Sai ga doka ta zo daga Allah, ku bauta Allah shi kaɗai, kar ku shirka da shi. Sannan bayan haka kar ku yi zalunci tsakaninku, kar ku yi kisa tsakanin su ma duk suka yi wa'annan. Allah ya turo Azazilu ya tara su ce Allah fa ya ce ku daina kisa a tsakaninku, ku daina zalunci a tsakaninku, ku daina tarayya da shi da wani a tsakaninku. Kun ɗauki bishiyoyi kun ce alloli ne, kun ɗau duwatsu kun ce alloli ne, wanda suka ce musu yadda ba kun kashe su. Allah ya ce kar ku ƙara yi. Suka tafi mala'iku, sai jinnu suka ce ku rabu da shi, mu ci gaba da harkarmu irin wa'yancan. Allah subhanahu wata'ala sai ya turo aka daka mu tsawa suka farfashe suka mutu.
Sai Allah ce da mala'iku za mu ƙirƙiro wasu mu kuma gwada su, tare da Allah ya san jarrabawa da ake musu ba sa ci. Sai Allah ya ci janna. Allah sai ya ɗauki gudan garoshin wuta, ya ƙirƙiro gudan garoshin wuta ɗuma-ɗuma, sai ya sarrafa, sai aljanu da su, wa'annan aljanun da suke tare da mu, da gudan garoshin wuta Allahu ya halicce su, ya yi maza ya yi mata da su, kuma ya ce da su zan ba ku rayuwa mai daɗewa. Wani a cikin ku zai shekara 1000, wani zai shekara 5000, wani zan ba shi 10,000, wani zai 30,000 ma, wani zai 40,000 cikinku, wani zai 50,000 ku aljanu. Amma kar ku yi zalunci, kar ku yi kisa, kar ku yi shirka. Janna duk suka yi wa'annan. Allah ya turo mala'ika Azazilu itara su, ya ku aljanu, Allah ya ƙirƙire ku, ya ce kar ku yi kisa kuna yi, kar ku yi zalunci kuna yi, kar ku yi shirka kuna yi, Allah ce ku bari. Ya tafi. Sai suka ce ku rabu da shi, cika tuba da wannan babban matsala. Sai Allah ce leƙa ka daka musu tsawa. Ya leƙo idaka musu tsawa, suka farfashe su ma suka murmutu. To sai Allah ya tattara mala'iku a saman saman bakwai. Ka san da yake ita wannan saman tana da tsari. Allah da ya ƙirƙiro sama ta bakwai ya fara yi, sai halicce ta da dinariya ja. Dinariyan nan Allah ya ba ta kauri, kaurin gini kawai tafiya shekara 500 ne, faɗinta shekara 500, tsawonta a sama shekara 500, kuma ta dinariya ce, dinariya jawur, sama ta ja ɗau kawai. Sannan ba sama ta shida, ba ta biyar, ba ta huɗu, ba ta uku, ba ta biyu, ba sama duniya. Allah ya bata haka, mala'iku suka haka suna kallon ga wata abu ta yi sama, amma duk sama ta ɗauja. Sai Allah ce da mala'iku wannan sama ta ce ta bakwai, zan ƙirƙiro mala'iku in cika ta. Allah ya tattara wasu irin ƙarafuna sai ce kun mala'ikati, ku zama mala'ikuna. Ƙarafuna ne kawai, sai suka zama mala'ikun Allah. Mala'ikun nan suna ci, abincinsu shine la ilaha illallahu, abincin mala'iku kenan. Abin shansu ba subhanallahi shine abin shan mala'iku. Allah subhanahu wata'ala ya ba su haka. Sai Allah ya ƙirƙiro sama ta shida. Da me ya ƙirƙire ta? Sai Allah ya ƙirƙire ta da ƙanƙara. Ƙanƙarar ta me? Ta azurfa faraƙal. Sai Allah ya sa ta a ƙasan sama ta bakwai. Amma da me aka halicci sama ta shida? Ƙanƙara, mun san ƙanƙara. Te faraƙal a kan sama ta bakwai ja. Wannan ta haska wannan, wannan ta haska wannan. Iba ta tsawon kaurin ƙanƙarar shekara 500 ne, faɗinta shekara 500, tsawonta shekara 500. Allah ya ƙirƙiro mala'iku, icika ta tab, ba inda za ka ajiye ƙafa ka sai mala'iku ne. Sai ya ce da wa'ancan mala'iku ku tsaya gabana kawai, shine ibadarku. Suka tsaya haka, suka yi sau sau. Wayannan sama ta shida sai Allah su kuma ce ku kuma ku yi ruku'i, kar ku ɗago, ku ku tsaya, kar ku sunkuya, ku ku yi ruku'i, kar ku ɗago. Suka tsaya a haka, har yanzu a haka suke. Shi sa duk mala'ikun Allah ba sa sallah irin wannan wacce muke, a'a, su tsaya haka, su yi wata iƙama, su yi kabbara, su yi karatu, su yi ruku'i, ba sa yi. Aiki ɗai-ɗai Allahu ibasu. Kaga su wa'annan a tsaye suke, wa'annan a ruku'i suke, kawai suna tasbihi ne kawai, abin da Allah ya umarce su kenan. Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙirƙiro sama ta huɗu, ta biyar, sai sa ta ƙasan sama ta shida. Da me ya ƙirƙire ta? Sai ta da azurfa, ita kuma koriya shar, waccan ja, wannan fara, wannan koriya. To a taƙaice dai kar mu cinye lokacin da wannan. Dama akwai wannan karatun an yi shi. Eh, yana nan ko zai fito.
To da ka zuwa sama'u duniya, Allah ya tsara gaba ɗaya abin da yake saman bakwai, sai Allah ya sa hijabi a kansa, sai ya rufe saman. A samanta Allah sai ya halicci wani kogi, sai ya ɗora a kan wannan hijabin. Abin da ke saman wannan hijabin, sai Allah ya sa masa wani masallaci da ake ce masa Baitul Ma'mur. Abin da ke saman Baitul Ma'mur, sai Allah ya ajiye mustawan. Wani gune ana ce min mustawan, daidai faɗinsa yake da faɗin duniya. A saman mustawan sai Allah ya sa Sidratul Muntaha. Abin da ke saman Sidratul Muntaha ita ce Jannatul Ma'awa, ita ce akan Sidratul Muntaha. Sai Allah ya ɗauki wani hijabi sai ya ɗora akan mai Jannatul Ma'awa, sai mata ƙafafuwa haka, turaku kenan. Kowane turki guda 600 ne, kowane kaurin turke ɗaya ya fi faɗin duniya gaba ɗaya. Kasa wannan duniyar da muke ciki, annabi ya ce ‘'yar ƙanƙanuwa ce, ‘'yar gutsila ce, ‘'yar ƙanƙanuwa a cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Wannan sama da kake ganinta, ai wannan ƙasar, wannan duniyar. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi akan Jannatul Ma'awa ɗin nan, Allah sai ya sa hijabul majadi, ya kawo hijabin izzi da hijabin baƙa'i, hijabin wadaniya, hijabun lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu. Allah isa. Wannan hijaban kowane ɗaya ya fi sama ta ɗaya zuwa ta bakwai girma fa. Hijabin ba sa'an sammai ba ne, shi sa shi Allah dama ba a gano girmansa. Ba kai sa gano girman Allah ba, sai dai ka sallama, kai tasalimi kawai, ka ba Allah, ka bauta masa, kai ta roƙonsa gafara, ka tattara kuma ka tafi gunsa, shi kenan. Dama haka ake, masu imani kenan, masu tauhidi, masu tawakkali. Tattara komai ake a tafi gun Allah subhanahu wata'ala. Allah ka samu dace. Wannan tasa abin da ke saman wa'annan hijabai ga baki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki wani kogi da ake ce ma Baharul Mahayubu. Kogi ne, sai Allah ya ƙirƙire shi. Shi kuma wannan kogin da za ka ɗauki nan duniya izuwa hatta wannan hijabin duk Sidratul Muntaha ka haɗe su, in ka tsoma su a kogin gu ɗaya ne za su ga kogin na malala. Sunansa Baharul Mahayubu, kogin Allahu kenan. Wannan ta sa a saman wannan kogin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya shimfiɗa wannan alkursiyu da aka ce wasi'a kursiyu hussamawatu wal arda. Alkujera ce ta Allah ya ƙirƙira. Kujerar ta Allah da za ka ɗauki duniyan nan so bakwai, ka ɗauki sama ta ɗaya so bakwai, har izuwa bakwai so bakwai, ka ɗauki dai halitta Allah gaba ɗaya ɗin nan Sidratul Muntaha, in ka ɗora su akan alkursiyun Allah, ba zai fi kamar ka nome duniya ka ajiye alkama tsakiya ka ce yaya duniya ta ninka wannan alkama ba. Alkursiyun Allah kenan. Ya ƙirƙire ta ba don ya hawa ya rinka zama ba, don ya nuna ƙudurarsa da girmansa a gun mala'ikunsa. Akan saman wannan alkursiyu mai Allah ya sa, sai Allah ya ƙirƙiri al'arshi, Rabbul Arshil Azim. Al'arshin nan da muka ji ana magana, sai Allah ya ɗauke ta sai ya ɗora ta akan alkursiyu, sai ƙafafuwanta suka nitsa cikin wannan kursiyun, suka nitsa har izuwa Baharul Mahayubu, wannan kogin. Sai Allah ya ce to ta'ala Allahu uluwan kabiran, waye san saman al'arshin Allah? Sai Allah ce ni ne, na girma na buwa ya ba wannan isan abin da yake samanta sai ni kadai. A nan ilimin mai ilimi ya tsaya, saman al'arshin Allah ba a shina ba. To Allah subhanahu wata'ala wannan gwaninta da ya shimfiɗa, sannan sai Allah ya tara mala'iku sai ya ce da su zan ƙirƙiro wani mutum guda ɗaya, allazi ya dasu fil arli bil isnaini. Wani mutum ne zan ƙirƙiro shi guda ɗaya, zai rinka tafiya da ƙafafuwa guda biyu haka. Da yake Allah ya ƙirƙiri masu ƙafa 10, Masu kafa biyar, masu kafa shida, yawan na ba shi da kafa, da ciki ke tafiya, kuma ba za ka tsere masa ba kai da kake da kafas. To yanzu ba akwai macijin nan tandara, in kuka zuba da shi ba yi da kafa, da ciki kawai Allah ya shi zai rinka tafiya. Amma da za ku kasa tafiya da shi, ai waye kai? Kaga dai kai kana da kafa, shi kuma kawai haka yake, haka kaga haka da haka zai tsere maka. To ai Allah gwani ne, duk abin da ka ji ya ce ya yi, to haka ya tsaro shi. Allah ka samu dace. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, sai tara mala'iku ce da su, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ku mala'ikuna zan sanya wani halifa a duniya. To su mala'iku kamar yadda aka sani, sun ga bannu, sun ga junnu, sun ga janna, irin ɓarnar da suka yi a nan duniya. Shi sa ƙalu, ƙur'ani ce sai suka ce, ya Ubangiji, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, anya ya yi ka sanya a duniya wanda za su rinka barna suna zub da jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi, muna godiya, wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Ƙala, sai Allah ya ce da mala'iku, inni a'lamu ma la ta'lamuna. Ku mala'iku, ni Allahu na san abin da ba ku sani ba. Allah sai ya ɗebo ƙasa adadin mata da za su yi rayuwa a nan duniya, sai ya tara ta gu ɗaya. Allah ya ɗebo ƙasa adadin maza wanda za su yi rayuwa a nan duniya, sai ya ajiye ta gu ɗaya. Sai ya ce talaqamu, ku haɗi kanku. Sai wanne haɗi wannan, wanne haɗi wannan, wanne haɗi wannan, fari ya haɗiye baƙi, baƙi ya haɗiye ja, haka suka yi ta yi, sai suka cakuɗe yam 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 yam. Eh, kamar jan kiyashi, wannan ya haɗe wannan, wai saboda ai za a cakuɗa mu, shi yasa duk suka haɗe kansu. Sai Allah ya ce, Jibrilu, za mu ƙirƙiro wani mutum guda ɗaya, za mu cika duniya da shi, amma kowa sillarsa ta jikinsa zai fita. Amma mun taya za mu yi tsari. Ƙur'ani ya ce kullu shay'in ahsaynahu kitaba, komai za mu tsara shi a tsare, wannan mu sa shi a can ƙasa, wancan can ƙasa, wannan can ƙasa, wannan can ƙasa. Za mu yi su kama daban-daban, gidansu daban-daban, irinsu daban-daban, danginsu daban-daban, kamar su daban-daban, unguwarsu daban. Kai, Allah mai aiki ne. Eh, Allah ya tsara komai, komai ya tsara. Kaga dai asalin ga yanda yake, amma Allah ya ce komai daban-daban za mu yi shi. Da ka fito da gida in wani shiga ba kai ba ne, an san ba kai ba ne. Da dai Adam ɗaya duk sai ya mu kala ɗaya, ka san ko da an yi ta'adi. To ka fito daga gida na shiga, eh, da Allah ya taya sai ya bambanta mu. Allah su sa Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ku mutane za mu kirkire ku maza da mata, zan sanya ku ƙabilu kama daban-daban, amma da wa'incan da zan halitta fararen da baƙaƙen da jajayen duk gaba ɗaya ɗaya kuke a gona, amma wanne fi wani a gona, wanne fi shakkata da tsoro na kawai shikenan. Kisa Allah ya ajiye ana in ka bi wancan tsoron Allah to ko agun Allah ka fi shi, da wanda ya taka doka Allah kai tsaye, da wanda yake shakkun taka ta ba ɗaya suke ba. Jibril alayhi salatu wassalam ya je wannan waje sai ya ga ƙasar kamar jan kiyashi tana motsi, sai ya je zai danƙo ta. Ta kalli Jibrilu, ma'ana kallon da ta yi masa duk mu ne gaba ɗaya muka yi haka muka kallace shi, sai muka yi magana da murya ɗaya, ya Jibrilu, dan girman Ubangiji a wajen kakka ɗebo ni. Jibrilu ya san Allah mai girma ne, sai dawo, ya arhamar rahimina, iliminka ya riga ni sani, na je ran ɗebo ta ce dan girman ka a gona kan ɗebo, Allahu girman ka ya hana ɗebo. Allah ce Mika'il je ka. Ya je zai danƙo ta, ta ce ya Mika'ilu, dan girman Allahu a wajenka kakka ɗebe ni. Mika'ilu girman Allah yana ɗebo, ya dawo. Allah ce Mika'ilu ina ƙasa? Ice tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga ni sani, na je zan ɗebo ta mun mage da ta Jibrilu, ta ce dan girman ka a guna kan ɗebo, girman ka ya hana ɗebo. Allah ce Israfilu kai je ka.
Shi ma ya je zai ɗebo taimako wannan magiyar idawo. Allah ce ina ƙasa? Ya ce tsarki ya tabbata gare ka, iliminka ya riga ni sani. Na je zan ɗebo, ta ce don girman ka a guna ni bawanka ne, kan ɗebo shi sa na batta. Allah ce Azra'ilu je ka ɗebo. Sai tafi da mashi na haske a hannunsa. Azra'ilu je soki gefen ƙasa ta girgiza, ita taro baƙar da farar da jar. Sai ta ce ya Azra'ilu don girman Allahu a gunka kar ka ɗebo ni. Sai kuramce kawai, ya ƙi jin wannan magiyar, ita taro ta gaba ɗaya tana ƙara, ikawo ta fadar la ilaha illallah. Ya ajiye ta, tana motsi tana tsima kif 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 haka ƙasar ta mu kenan. Allah ce Azra'ilu ya ƙasa ta ce dan girma na agun ka ɗebo ka ɗebo. Ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, iliminka ya riga ni sani, cika umarninka ya fi magiyar da wannan ƙasar taimun. Sai Allah ce to zan ƙirƙiro wata aba sunanta almautu, mutuwa, zan baka ita, ni zan kashe zan raya, amma ta sulaka kai zan bewa. Duk wanda kawo kansa daga yau na cire ma tausayi, ba kai ba tausayi ga bayina. In dai ka je aiki na za ka yi, ba abin da zai hana ka ɗauko. Shi sa an Azra'ili zo gunka to nemi la ilaha illallah, ka cika da imani, ba abin da za ka gaya masa ya ƙyale ka sai wannan bin umarnin Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ƙasa gata, sai ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, wana kirin ku goma. Allah ce ku kewaye ƙasa, sai suka zo kewaye ta. Allah ce Azra'ilu kai za ka ringa ɗauko ran wannan jinsin ƙasar, wani za mu ba sakan ɗaya a wa'yan nan. Allah ce wani ma ba zai sakan ɗaya ba, a mace za a haife shi, zai zo babu rai gaba ɗaya. Wani za mu ba shi minti ɗaya, wani awa ɗaya, wani kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani za mu ba shi shekara 10, wani za mu ba shi 20, wani zai 30, wani zai 40, wani zai 50, wani zai 60, wani zai 70, wani zai 80, wani zai 90, wani zai 100, wani zai shekara 200, wani za mu ba shekara 500 mu ƙyale shi, wani za mu ba shekara 1000, tunda Shaddad bin Adin shekararsa 1000, Annabi Adam shekararsa 1000, Annabi Nuhu shekararsa 50,000, har shekarun da ya balaga shekararsa 1010. Akwai Iwaja ɗan ƙunƙa jikan Annabi Adam na 18, shekararsa 4,000 a nan duniya. Duk annabawan nan ya san su, ruwan tufana da aka yi bai kama masa ƙugu ba. Jirgin ma ya riƙe na Annabi Nuhu, duk inda zai je haka yana dafa da jirgin. Ka san da yake yana da hikima, hikima ne da shi. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jinkirta ya ƙyale shi don akwai ayyukan da aka rinka sa shi yana yi. Kaga shekara 4,000 aka bar shi, amma a shekara 4,000 bai taɓa cewa la ilaha illallahu ba. Ya ga annabawa, ya ji kalmar shahada, amma ya ce bai yadda da ita ba. A kafiri ya mutu, Annabi Musa ya kashe shi. Shi yasa kai al'umma Annabi Muhammadu ka gode wa Allah, kana ɗan 60 au 70, ɗan shekara 60 ko 70 za ka tattara kayan ka bar duniya. Misali annabi ya ce in ka shekara 70 to me zai biyo baya? Sai kuma ka rinka ƙasa, ba sama za ka yi ba, ƙasa za ka yi. Fatarka za ta yankwane ta laushi, ƙashinka i laushi, ɓargonka i narke, maƙogaranka i matse. Inda za ka iya cin lauma babba, in kai shekara 70 sai ka lankwasa ta kayi mata laushi sannan ka ci. Da ka kai 80 to ka hararo mutuwa, da ka kai 90 to mutuwa ba za ka yi. Ka gyara, ka tsaya ka nutsu, kana yin 100 to sunanka matace. Shekarun gaba na 'ya'yanka ne da jikokinka. Ƙarnin da aka bai manzo Allah shekara 100 ne. Shekara 100 shine ƙarnin wannan al'ummar. Na baya ne aka ba su wani a zamanin Annabi Salihu ɗan Kanuka, sai kai shekara 100 ka zama farkon balagagge a wannan zamanin, saboda ƙarfin mutanen da jikinsu. Mu ko yanzu fa ɗan shekara 100 a ce farkon balaga ne mu a yanzu. Aka ga ya gama yawo, ya zama thumma raddadnahu asfala safilin, ya zama mafi raunin raunin rauni. In ya shekara 100 sai da sanda zai rinka yawo.
In ko bai tafi da sanda ba, in ya tuntuɓe yi kifa, to wannan kifa shi kenan magana ta ƙare, sai ya kakkare ma a jikinsa dan ya zama kamar tarago, haka yake koma. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya yau kansa ƙiyamar laili, wato tsayuwa cikin dare, ita na kansa da kansa wani abu na alkhairi wanda nan gaba zai girbe shi. Dan annabi ya ce ka riba ce abu guda huɗu kafin abu huɗu ya same ka. Ka riba ce rayuwarka kafin mutuwa, lalle za ka mutu, ka riba ce wannan rayuwar. Ka riba ce ƙuruce kafin ka tsufa, za ka tsufa, ka kula. In ma Allah ya baka ɗin za ka tsufa, to kula wannan ƙuruciyar riba ce ta. Sannan ka riba ce zamanka na haka kafin wani nauyi hau kanka, lalle nauyi zai hau kanka, to ka riba ce wannan lokacin. Ka riba ce rayuwarka kafin mutuwa ta same ka, lalle za ka bar duniya, ko ka ƙi ko ka su, ba wani mutum ko annabi ko mala'ika ko aljani da Allah ya alaƙa da shi ce kai ba zan kashe ka ba, babu shi a halitta Allah, babu. To wannan ta sa Allah ya wakilta Azra'ilu ce kai ne mala'ikan da za ka ɗauko rai. Ice kai Israfilu, ga ƙaho nan na ƙirƙira zan baka, za ka yi mun busa uku a jiki. Busa ta farko a gigice, a ɗimauce, a hargitse. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu mudri'atin amma ada'at wa tada'u zatun hamlan hamlaha wa tara nasu sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Kai ba dan Allah ne ya faɗi wannan ba sai an ce ƙarya ne. A to an ce in aka busa, ana busar mai ciki da take da ciki wata 7, in ta ji ƙarar busa kawai sai ɗanye ƙasa, ɗanye nan a guje ta tsinka mahaifa ita te nan. In ba Allah ne ya faɗa ba za a yarda da wannan. Yau ma yaji alil wulidana shi ba, haka Ƙur'ani ce. Ranar da in yi nan a guje ba za ka samu ba sai da furfura a kansa, ɗan jinjiri ba ya kuma balagagge. Kuma Allah ya ce ma'abociyar shayarwa ga ta anan ɗin, ana busa in ta saka nan a guje ɗan nata da take shayarwa, ita kuma nan za ta yi magana ta ƙare. Allah ya ce za ga kowa wata ran nasu su kara, kowa ya fita daga hayyacinsa, ina maye yana tangadi. Allah ya ce ma hum bi sukara, amma ba maye suka sha ba, ba abin da ka sha. Me ya janyo? Walakin na azabar lahi shadid. Allah ka tsare mu. Azabar Allah ce ba kyau, ta tsananta. To in ba Allah ne ya faɗi wannan karatun ba zai yarda da wannan. Za ce a ai mace mai ciki ana riƙe ta tana ƙara, amma a ce da an yi busa ɗan ya fita ya nan te nan ma bata san me mace ce ko namiji, ta tsinka mahaifar te nan te nan. Kai in ba Allah ne ya faɗi wannan ba za a yarda da shi. Ai za a ce ai ba zai yi ba, to zai yi kuma nan gaban. Allah ka tsare mu dai kawai. Allah ce to za ka yi busa ta biyu, in ka busa kowa zai mutu, kowa, mutum ya mutu, aljani ya mutu, mala'ika na duniya ya mutu. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasu ice wallahi ƙwaro ba za ka gani ba a duniya kaf. Duk wata bishiya ta koma kamar toka, dutse ya koma kamar toka, gidaje sun zube, kowane gida ya faɗi ƙasa. A wannan busar da za a yi kenan. Busa ta uku da za ka yi, za mu tashi al'umma. Wanda ga dama raga-raga da shi, wani kuma inda aka sa shi haka za a tashe shi. Ka san Allah da tsari yake. Wani sai Allah ya kace-kace da shi, tsutsa ta cinye shi, ƙashinsa ya ruɓe, kwana 3 je ka buɗe ga tsutsa ta fara ci. Wani kuma yadda aka sa yi salin alin, wanne kyauta da alaƙarsa da Allah kenan. Ko shekara nawa zai in ka je inda yake haka za ka tadda shi, ko likafaninsa ƙasa ba za ta ci ba. Shi sa da annabi ce da sai Abajal, ku ba Allah, Allah zai kashe ku itashe ku. Ƙalu suka ce tilka izan karratun khasira. Ya annabi Muhammad, in dai za mu mutu karratun, Allah i maimaita mu i dawo da mu, to khasira mun yi asara. Ka ce ba za mu yarda da shi ba. Wannan magana da kai sunanta asadir awwalin, ta tsudin mutanen farko. Tunda ake cewa za a mutu za a ta shiru, annabawan sun tafi, kai ma na ƙarshe ne, kai ma kuma shiru za a ji, ba wata alkiyama da za a yi. Allah ce gaya musu busar fa inna ma hiya zajaratun wahida fa iza hum bisahira. Busa ɗaya za a yi tak. Allah ce duk za ku tsiro a bakin kabarinku. Yaya wannan bai ban wahala ba gun kirkirowa sai in maimaita shi ne? Allah ce zai ban wahala.
Ai kirkirowar da babu kai Allah ya kirkiro ka, da wahala a nan zai wahala. To wannan ba ta bai Allah wahala ba, sai kuma ya maimaita ka, shine ka san ma ba zai yi wa ai. Allah ka samu dace. Shi sa su al'umma Annabi Muhammadu aka samu masu imani, masu kuma yawan sabo, masu yawan inaba koma ga Allah. To gaji aikin wannan. Wannan ba ƙasar da aka kewaye ne ake rarraba mala'ikun da za su yi aiki tun ga a fitar da ƙasar. Allah ya ce, Mika'ilu, kai za ka yi musu ruwa, za mu sa su rinka noma. Ka yi musu ruwa a ba su abinci, in an ɗauke a can sai ka tafi can ka yi. Can ma in mun baza a bayin mu a nan sai ka je can ka yi musu ruwan. In ka gama ka tafi can, kewayen duniya za ka yi, ba sakan ɗaya da ba a ruwa a duniya, babu shi. Daga nan ka koma can, daga nan a ba su ka koma can, haka Allah ya raba wannan aiki. Ya ce to abin da za ka yi kenan. Ya ce kai Munkarun da wa Nakirun, duk inda mutum ya mutu bawa na, ko da dabbobi ne na sa suka cinye shi, ko aka ƙone shi aka sheƙe tokarsa, ku tattara shi ku daka ku ce injiniya tashi, zai tashi, ku tambaye shi sharri yayi ko alkhairi, ku rubuta mun. Za ka yi tunanin ba za a tambaye ka ba, za a tambaye ka, kai dai kyautata aikinka kawai. Ka gyara alaƙa ka tsakaninka da Allah, in ka gyara ta shikenan. Annabi ya ce wallahi kabari ya fi komai daɗin kwanciya. Rawdatun ne fa min riyadul janna, dausayi ne daga dausayin aljanna in ata'ata, in ka bi Allahu. Amma wa huwa hufuratun min hufurin nar in asaita. Amma wani rami ne fa na bala'i da musiba daga wuta in kai mai in ka saba Allahu. Ki za ke so to ka kyautata alaƙarka da Allah dan ka je ka samu Allah fiye da inda ma ake gaya maka shi. To kaga ya ce za su tambaya, su biyu ne rak a duniya, amma duk inda wani mutum ya mutu a duniya, ko mai imani ko mara imani, su za je kan su tambaye shi, ko an niƙe shi ko an daka shi misali, ko an sheƙe shi, za su tattara ƙurar su ce ƙumbi izin su ɗaɗa mata duka fau, sai ya miƙe. Sai Allah ya ce mu tambaye ka, baka san shi ƙirƙire ka babu kai ba, wannan ƙone da aka yi ma ba za ta hana Allah ya tambaye ka ba. Sai su tambaye ka, sannan in sun tambaye ka sannan su mai da kai inda kake, su rubuta abubuwa ga wannan ga wannan. Sannan kuma ya ce kai wato Azra'ilu, Mika'ilu ga aikinsu, Israfilu ma ga aikinsu. Kaga waɗannan ayyuka ne suka yi wasu irin ayyuka wanda Allah subhanahu wata'ala ike so. Sannan Allah ya ce kai Raƙibu da Atidu, ko kuma in ya balaga, in na kai bawa na i balaga in shekara 18, zan wakilta kowane bawa ɗaya, zan bashi guda biyu, ɗaya a nan Raƙibu, Atidu a nan. Haka Allah zai baka su duk wannan shekara 18. To ya kiyaye, Allah ya wajabta masa dokoki na ibada, kuma wajibi ya wannan ibadar. In baka yi wannan ibada ba to baka yadda da Allah ma shi ya halicce ka ba. Shi yasa wajibi ne sai gaɓarka ta yi aiki, sannan kuma zuciyarka ta yi ƙudurce, ka zama cikakken bawan Allah. Su kuma duk abin da ka yi, in ka kai hatta sallama ka zo mutane salamu alaikum, ɗaya amsa, sai Allah ce a rubuta adadin mutanen da yawa sallama. In dai kunnen ka ya ji, sai an rubuta ladan wannan sallamar da yi maka. In ka zo sa kaya sai ka sa kafar dama, sai Allah ya ce ku rubuta man ladansa na sa kafar dama. Shi yasa ko kafar hau kasa in ka tuna cire mai da ta dama. In hannu za ka sa na riga, na dama ake fara cusawa, sannan ka sa na hagu. In hula ce ta gaba ake fara sawa, ba ta baya ake sako ta haka ba, ta gaba za ka sa ta. Haka Annabi Muhammad ya nuna, za a baka wannan ladan. In za ka shiga masallaci sa kafar dama, za a baka lada. In za ka fito, fito da kafar dama, za a baka lada. In za ka sa takalmi, sa na dama, za a baka lada. Shi sa komai komai da kake renawa, to agun Allah akwai Raƙibu da Atidu, ce ku bi su duk abin da suka yi, in dai ni na sa dokar, in sun aikata a ba su lada a kai. Shi kuma inna Allah ta'ala la yamallu ta tamallu, Allah baya kosawa da ba da lada, sai dai ku ku kosa da neman ladan ku kasa yi. Amma shi na da abin da zai baka, Allah alganiyu ne. To in yanke, Allah subhanahu wata'ala isa wa'annan su ne dakarun da za su yi ma aiki dare, rana, safiya, yamma, duk inda za ka suna tare da kai. In gun shari ka je haka za su rubuta, Lafazin da ka faɗa da alkhairi su rubuta, in na sharri ne ma su rubuta. Sai ka manta su ce mu ba mu manta ba, mu a rubuce yake a gunmu. Kai ka manta, mu ba a mala'iku ba sa mantuwa. Rubutun da suke yi ba biro ne da su da alƙalami, a'a, su mala'iku inda littafinsu ike a ƙarƙashin fufikensu ike nan, da sun yi haka sai ya rubuta kawai. Suna yin haka ba sa ɗauka sai a'a, ba haka suke ba, goga suke kawai sai rubutun ya tashi. Sai su ga adad dama da sun kalle ka gama abun, da sun yi haka sai su kalli adadin abun da kai a ranar na alkhairi duk gaba ɗaya sai su tsare shi. Yi za ke ganin su Allah ba su wata damar maki su wa'annan mala'ikun. To ƙarshe dai in yanke, Allah ya ce wa'annan dan su na halicce ku, ka ji mala'ikun ma, kai ɗan adam dan kai aka halicce shi. Allah ce zan ba ku gadin su, kuma sun mun abu mai kyau na ba su aljanna, ku ne masu gadin, ku ne sabis. Za ku rarraba su aljanna, duk abin da suke so ku za ku ba su. Saboda su mala'iku ba sa ci irin naka, abincin su la ilaha illallah ne. Kai an ce ci la ilaha illallah za ka ƙoshi? To ba za ka ƙoshi ba, ai ko ba haka ba, ba za ka iya ci ka ƙoshi ba. Amma shi sai aka ce shi ne abincinsa. In ya ce subhanallah zai ji ya ƙoshi da ruwa, shi kuma haka aka yi sare masa. Kaga saɓanin kai. To ƙarshen mu'amala Allah ya tsara wa'annan mala'iku ɗaya bayan ɗaya. Sannan wannan ƙasa ga ta Adam tana ta motsi a gabansu. Sai Allah ya ce to ku zan ƙirƙiro abubuwa daban-daban. Zan yi wani ba uwa ba uba, wata zan ƙirƙire ta daga cikin namiji ba tare da uwa ta tsuguna ta haife ta ba. Wani zan yi shi kuma da uwa amma ba uban, wani zan yi shi kuma da uwa da uba ɗin. Mala'iku sun ji an faɗi wannan. Allah shi kuma shine mai tsarin. Allah subhanahu wataala sai ya ce da mala'iku kuma zan girmama Adam, wannan da zan ƙirƙire zan girmama shi, kuma mala'iku na ku girmama mun shi. Allah subhanahu wataala wannan ƙasa sai ya cakuɗa ta biyadul ƙudurati, hannun iko. Wato in an ce hannun Allah, za a Ƙur'ani ya ce fa subhanallazi biyadihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. To hannun da Allah yake ake faɗa nasa Ƙur'ani, to ba hannun irin wannan ba. An ce hannun Allah shine kun fayakunu, kana fa kana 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 kana. Eh, shine hannun Allah. To Allah bai da hannu, shi ba makaluki ne ba ne, shi kaliki ne. Shi ba halittarsa aka yi ba, a'a, shi mai halitta halittar ne. Shi sa baya da siffa da duk abin da kake tunani. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, wannan ƙasa ta Adam bayan ta kwaɓu sai Allah ya sa ta bushe ƙauƙau, ba da ɗanyen taɓo Allah ya ƙirƙiro Adam a Ƙur'ani sai a ce khalaqal insana min salsalin kalfa kayar wa khalaqal janna min marijin min nar. Mun ƙirƙiro Adam da taɓo busasshe ƙauƙau, amma aljani mun yi shi da gudan garaushin wuta muka ƙirƙire shi. Allah sai ya ce da mala'iku kallaci wannan taɓan da ya daskare su kalla. Sai ga wani abu ya fito daga tsakiya ya miƙe, ashe wuyan Adam ne. Amma a taɓan can sai ya ɗan kumbura, ashe kansa ne. Kan nan sai mala'iku suka gurbin ido ya fito da baki da kunne da hanci da haɓa da ƙeya. Sai suka ga wani abu ya taru a kansa nan, ashe gashi ne. Amma gashin a taɓo ike a daskare ba tare da yawan nan abin ba, an gane. Sannan can sai ga kafaɗu sun fito iya nan. Hannun Adam daga nan zai kai gun mashin ɗin can, hannunsa kawai, tsawon hannun annabi Adam. Ka san mu ne ‘yan ƙanana ai, mu ne ‘yan gutsi-gutsi, hannunka ɗan gijil. To shi na Adam daga nan zai kai gun mashin ɗin can, hannunsa annabi Adam. Haka wannan daga nan zai kai jikin wancan garin, hannun annabi Adam. Kuma kansa da ya fito dogo ne, tsawon iya wuyansa duk ya fi nan tsawo, ya fi mu nan tsawo, iya wuyan kawai. Daga kafaɗa nan ta fito, sai aka ga wani abu ya yi tsawo, ashe ƙirjin Adam ne. Sai baya, sai ciki abin da ya kunsa, amma a taɓan fa yake ta miƙewa, a taɓan a daskare. Sai ga mazaune, sai cinya, sai ƙwauri, sai ƙafa ta fito, haka ya tsaya cak kan game a taɓo, gashi mala'iku suna kallo. Sai shaiɗan a lokacin sunansa Azazilu, yana shugaban rundunar mala'ikun sama ta uku, sai haka. Shi sa kullum ba a son munafunci. Waya nan zai munafunci ba shaiɗan.
Da yake Allah zai tsine masa albarka, sai ya matso kusa Jibrilu, ce Jibrilu, wai Allah me zai da wannan taban? Sai Jibrilu bashi koma can barin, to zai goga masa Allah da Allah zai yi a fadar fa yake wannan maganar. Sai sa nu kwankwasa nan ɗinsa, ya kwankwasa nan ɗin Adam, ya kwankwasa ya kuma kwankwasawa. An ka ɗauki ma saƙafatun Rasulillahi alayhi salatu wassalam, sai aka ci haka ɗin da yake nema, sai ɗan nan ya lotsa, sai aka samu gurbin cibiya. Da wannan cibiyar da ba za ta fito ga mutum ba, luwai luwai gun yake yege, sai ɗan huda ta duk gashi ya sa mana illa. Awal jinnil awal shedan kenan ya kwankwasa ta, sai ta ɗan yi ɗan ƙofa kaɗan haka, ta ɗan lotsa kaɗan. Shine sai Allah subhanahu wata'ala sai kallaci mala'ikun nan gaba ɗaya, shi wannan guda ɗayan tak shi kaɗai ne zai fanɗare. Sai Allah ce da mala'iku, wannan taɓan zan busa masa ruhi, idan na busa man rai, ku mala'ikuna fasjudu lahu, duk ku gai mun da shi, ku faɗi gabansa. Allah sai ya ɗauko rai, sai ya ce mala'iku na ba ku aran rai, shine wannan ruhi. Zan bai Adam aran ruhi, in bai zuri'arsa aran ruhi, amma fa ko suna so ko ba sa so zan ƙwace aro na.